Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ayan Muhammad Gazawa TV, na tare abokin aiki na Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar da wasiƙun masu kallon sauran ko ne mako, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci.
Buhari Awal. Insha Allah. Sannan kuma kar su manta, a koda yaushe muna ƙara musu bayani akan wannan group kin namu na tambaya mabuɗin ilimi.
kana neman
Saboda group ce wadda ta kasance tana ilmantarwa. Sannan kuma ka gani akwai mafi yawa matasan mu wannan zamani da muke ciki, za ka tarar da matashi ya girma, gashi har ya kai ga aure, to kuma bai san wasu abubuwa da dama ba, irin karatun wanka da sauransu.
ya kai ga iyali, bai Gaskiya.
Sannan kuma
shi bai sani ba ma, ballantana ya ce matar shi take aiwa ma, matar da ya auro bata iya ma wankan biki ba.
To, Ita kuma bata sani ba.
kaga shi bai sani ba. Yawwa, kenan an buɗa shi ne domin su.
Akasi.
Kuma sai ga wasu an sa su cikin group, ole su tsaya su saurari abin da ake saka a cikin group don su amfana, sai ga mutum ya buge da turo bidiyo, wasu abubuwa da fotuna, wasu abubuwa da su dace ba.
To,
kenan kaga an saka ka ciki, kenan dole ne ka tsaya ka natsu ka ga abin da za a koyar ma. Dan ka koya ne an saka, ba dan ka turo kai wani abu ba kenan. Gaskiya ne.
Sannan wannan dalili ya samu na gargaɗi ga duk wanda aka sa cikin wannan group ɗin, kar ya turo abubuwa, a daina turo abubuwa da sauransu.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ita group ɗin ne an yi ta ne dan saboda ka shiga ka ɗauki ilimi cikin Insha Allah.
ɗauki ilimi, yawwa. Gaskiya.
To, sai mu karanta wasiƙun namu kenan na wannan mako ko?
Okay.
To, wasiƙa ta farko ita ce ta zo mana ta Abdul Razak. Ya ce masha Allah, gaskiya abin ya ci gaba ce.
To, masha Allah, Abdulrazak, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
To, sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Yusuf Balima, ya ce ya yi kyau.
Yusuf Balima, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
To, kuma akwai wasiƙa ta gaba ta Rabe Ibrahim, ya ce muna masha Allah.
Rabe Ibrahim, muna godiya da kulawa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Boss Big, ya ce gaskiya abin ya bani mugun haushi wallahi.
Ok, Boss Big, gaskiya haka ne, magana ka ce abin da haushi gaskiya.
Eh, saboda duk wanda ya kalli wannan bidiyo kin wanda an kai a Cote d'Ivoire, Dole abin ya bashi haushi ƙwarai.
Gaskiya ne. Cote d'Ivoire, gaskiya. Wallahi haka ne, gaskiya ne. To, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Baban Abdulgafar, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Gazawa TV.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Baban Abdulgafar, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abu Nana Hafsa. A gaskiya 'yan Nijar ya kamata mu ɗau fansa, mu ma mu murama abinda ake yi muna 'yan Nijar, abinda ake wa 'yan Nijar a Cote d'Ivoire.
Ok, na Hausa.
To, gaskiya Abu Nana Hafsa, wannan kalma din To, Ta ɗaukar fansa, gaskiya.
Haka gaskiya wannan magana idan ta zan ɗaukar fansa ne kenan duniyar nan Ba za a zauna lafiya ba.
Ba za a zauna lafiya ba.
Idan na yi maka wani abu ka ce sai ka rama, to kenan ka ga abu ne wanda Gaskiya ne.
Gara dai a yi haƙuri. Gara a yi haƙuri.
Haka ne.
A mai da abin ba komai ba ne.
Muna godiya. Yawwa, to muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya. Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba, Baban Abdulgafar ya ƙaro mana da wata wasiƙa. A nan kan ya yi ruwan bayanai, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi Gazawa TV. Ya ce a gaskiya wannan abin da ya faru ban ji daɗi ba, Allah dai ya kiyaye ba kuma ya ce Allah dai ya kiyaye da waɗanda suka yi asarar dukiyarsu, Allah ya maida musu da mafi alkhairi, amin ya hayyu ya qayyum. Ya ce naku masoyanku na yau da kullum, Baban Abdulgafar, ina tare da ku insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Baban Abdulgafar, gaskiya haka ne magana ka, gaskiya mun gode, kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai.
Kuma Allah ya karɓi da addu'a da kai.
Allah ya Yawwa, muna godiya sosai.
Insha Allah. Sannan kuma mu muna tare da kai a yau da kullum saboda ka jajirce wajen
Gaskiya kuma mutum ne mai ƙoƙari a dukkan abin da muka dora, gaskiya tabarakallah masha Allah, yakan yi ƙoƙari ya turo mana abin da ke cikin zuciyarsa.
sosai ma. Sosai ma wasiƙa.
To muna godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
To, akwai wasiƙa ta gaba ce ta Love Wife, ya ce wanda baya son mu, mu ma ba ma son shi. To mu 'yan Nijar ya kamata a ce mu koma gida.
Haka ne, to idan abin nema ya samu kenan baka rawa da ka yi, dole ne ka yi haƙuri duka abin da zaka fuskanta.
Hakika haka ne. Saboda mafi yawan mutane zaka ga suna so su zauna ƙasar su, amma
gaskiya ne, abin ya ci tarba abu ne ba yadda ka iya. To Ubangiji Allah dai ya tabbatar mana alkhairi, kuma mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
To kuma wasiƙa ta gaba ce ta Shosho, ya ce assalamu alaikum, ya ce a gaskiya abin bai yi daɗi ba. Ya kamata mu 'yan Nijar mu yi wa kanmu zuciya, mu daina zuwa ƙasar kowa sai tamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Shosho. To haka ne, ka san yau masu abin hannunsu masu kan fita ƙasashe daban-daban.
Tabbas.
Balantana da mu da ba mu da abin hannun mu, kenan dole ne sai mu yi ta haƙuri da yadda Allah ya ce mai, insha Allah. Kenan in akwai abu ba za ka yi ta ƙasar kowa ba, ko kana da ne ka yi ta wata ƙasa.
Sai ka yi ta wata ƙasa.
Balantana baka da. To muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abdullah Ganacha. Ya ce duk wahalan da kake ciki babu inda ta kai ƙasar mu daɗi. Mu 'yan Nijar duk laifinmu ne, mun ce ƙasar mu ba ta zaunuwa sai mun je ƙasashen wasu mutane.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Abdullah Ganacha. Haka ne, ba kamar ƙasar ka duka inda ka je.
Duk inda ka je,
duka inda ka je ba kamar ƙasar ka. Insha Allah kuma Ubangiji dai Allah dai ya kare mu a duka inda muka je.
Inda muka je.
Yawwa, kuma muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Alkhairi. To sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Mai Guguwar Soyayya. Ya ce assalamu alaikum. Mutumin ka ne. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gazaoua TV. Allah dai ya sa mu dace, amin ya rabbi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Mai Guguwar So, kada ka zo ka biya da mu. To muna maka fata alkhairi kuma mun gode, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, mun gode da kula da ƙoƙari.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Nice Boy. Ya ce to Allah ya kyauta.
Amin summa amin Nice Boy, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Ayuba Halidu. Ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. A gaskiya abun ba daɗi, sai haƙuri. Ya ce kuma mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Ayuba. Haka ne, to Ubangiji Allah dai ya tabbatar mu da alkhairi kuma Allah ya kare mu da kare sa. Muna kuma godiya da kulawa ka, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
To sai kuma wannan wasiƙa ta S Mulari yake ko wane ne?
S Mulari.
Ya dai turo dariya, ya ce wayyo.
Ok, S Mulari, muna godiya da kulawa. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi da kulawa.
Amin summa amin. To wasiƙa ta ƙarshe ita ce ta Ado Ali. Ya ce masha Allah.
Ado Ali, to muna godiya da kulawa ka, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Kana nufin dai wasiƙun ba yawa.
Wasiƙun namu kenan na wannan mako.
Sun riga sun zo sun ida kenan.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauran mu, a duka duka za mu tsaya a nan, ko kuma in ce za mu shirin namu ya ƙare a daidai wannan, kuma ko in ce wasiƙun mu ne suka ƙare ko?
Haka ne.
To masu kallon mu da sauran mu kenan, sai ku tarbe mu wani mako mai zuwa bi iznillah insha Allah. A madadin abokina Ko in ce abokin aiki na, to ina muku ma'assalama.
Bukhari Awal. Assalamu alaikum.
Huta lafiya.